Annabi yayi ceton, yayi ceton. Za a je gurin Annabi Adam, za a je gurin Annabi Nuhu, za a je gurin Annabi Musa, za a je gurin Annabi Ibrahim, za a je gurin, sun kasa.
Za su iya ba.
Kai, gaskiya ya faɗa, ba za su iya ba. In ana maganar manzon Allah ka ji girman wani ya baka tsoro, tsinanne ne kai. Kai, maza ka sa annabi a zuciyarka. In ba annabin ba ya kusa da wannan kalmar ya faɗa, ba ma yanka shi ba. Waye san annabawa? Annabawa wasa ne? Eh, wasa ne? Wa hum kulluhum durrun saratun ajillatun wa ma qabnu Abdullahi inda tawaifi wa Musa wa Ibrahim ma'a najl Maryam lahu rutbatun wal kullu amnun likaifi walakin mal muqtar arfa'u mansiban. Dukansu masu tsarki ne, dukansu, duk wanda ka je gurin sa tsira ne, amma sai dai Annabi Muhammadu arfa'u mansiban. In ana maganarsa ba a tasu. Tazarar ta fi gaban rayayye da matacce. Tazarar wani annabin da Annabi Muhammadu, billahi azim, ta fi gaban rayayye da matacce, ta fi gaban akwai da babu. Kawai Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ne, shi ma shi ne kawai. Maganar hanyar isar ma ba biyo ba, riga ce nubuwa, riga ce. Annabi Musa Annabi Muhammadu, Annabi Ibrahim Annabi Muhammadu, riga ce, amma matsayin nubuwar kai. Koma Qur'ani, koma Qur'ani ya baka amsa. Man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim, sai ce me? Minan nabiyina. In ka ba annabi za a sa ka cikin annabawa, to shi menene? Bin sa ne zai sa ka shiga cikin zirin annabawa, to shi man huwa? Kai, kai, kiyaye annabi. Su ma sun sani annabawa. Annabi Musa an tashi ran alkiyama, ya ga al'umma, ya ga al'umma, ya ga al'umma, ya ce Allah, wannan ummatu man? Ya ce ummatu Ahmad, ta Ahmadu ce. Ahmadu i can ya ƙara ganin wasu masu hasken goshi da haske gurrul muhajjilina, guraben alwala sai haske suke, ya gansu ba adadi, ya ce Allah, waɗannan fa? Ya ce ummatu Muhammad. Ya ce Allah, to ni na ajiye nubuwar, ita an ni fi ummatu Muhammad. Allah ka sa ni mana cikin ummatu Muhammad. Kai, matsayin nubuwa, ka san nubuwa kuwa? A tadiri ma huwa nabi, man huwa nabi? Annaba'u, in ka ɗau annaba'u, annaba'u ai munabba'un anillah, mai karɓo labari daga Allah ya kawo bayan Allah. In ka koma kuma a Warshu, ya ayyuhan nabi'u, ko tudu kenan na sama shine nabiyu na sama, wanda kowa a ƙasa shi a sama, lamba ɗaya a daraja. To ko a suna kaji Allah ya jera sunansu ya faɗi na manzo Allah, ta dai kaji ana wa minka da kai, na'am, da kai yallaɓai, wa min Nuhin, sai suna ya biyo baya, wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Yaya me karo da kaulasan kenan? Kaful mukaɗibur rabbani, kai kaɗai ake ɓoye sunanka cikin kafu. Duk inda ka ji kana kaulasan ta manzon Allah ce. Inna ka fainaka wallahu ya asmuka la'amruka alam nashrah laka sadraka wa wada'ana anka wizraka allazi anqaza kuma zaharaka me inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira me qad aka me ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika me wal asr me innal insana lafi kusri illa allazina amanu. Sa'an Muhammadu, kai kadai musulmi, ko kafiri ko ma kuliya qul ya ayyuhal kafiruna, da duk wanda ba manzon Allah ba ake. La a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma antum jami'an ta'buduna wa ma antum jami'an ta'buduna ma ana abiduna lakum dinukum waliya din ma huwa dinuhu Allah wa ma dinullahi Muhammadu inna ad-dina inda Allahi al-islam wa ma huwa al-islam huwa salamu man huwa salamu abdus salamu huwa Muhammadur Rasulullahi. Tambayi Ibrahim ka sha labari lokacin da aka jefa shi cikin ruwa, qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Can na ji Ammar dan Yasir an jefa shi cikin wuta, annabi ya kalle ta, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ammar bin Yasir.
Kada Muhammadu Rasulullahi mu samu girman shi.
Kai.
Allah.
Kai, ai sai gobe ran kiyama, bayan an yi ceton, an yi ceton, ku yi haƙuri, an yi ceton, an yi ceton, sai Allah ya shirya wani gungi na yin iska. Allah ya ce ai wuta da su, ya sa mala'iku su sa su fil quyut, a cikin sarƙa, tasari na sarƙa. Allah ya ce ku ja su, ai jahannama da su, ai baya kwana da su. Suna can hanya suna kururuwa, mai gida ya jiwo ihunsu, suna ihu, ainan nasi, suna magana, ainan nasi, ina mai taimako, ina mai taimako. Kawai sai su ga mai gida a gaba. Sai annabi ya ce ku bani su. Ɗaya daga cikin mala'ikun sai ya ce inna Allaha amarana bi an nulqiyahum bin nar. Allah ne ya umarce mu da mu je mu jefa su ta. Kan annabi ya buɗe baki sai suka ji magana daga zati, if'alu ma amarakum bi. Allah ya ce ku aikata abin da ya umarce ku, da ya ce ku bashi, ku bashi. Wa illa, in ba haka ba yanzu zan tabdili ku ɗin, sai in canza ku da su, su kuma su fita. Kai kai, cewa fa yayi idan lan arda, wallahi ba zan daina ceto ba sai na ceci duk wanda yake al'ummata. Kai, bari ku ji da isa ta isa da annabi yayi ceton, yayi ceton, yayi ceton, yayi ceton, ya fito. Annabi ya ce duk wanda ya taba cewa la ilaha illallah, sai Allah ya ce tsaya ya Muhammad. Allah ya ce ka bak ya fi ka ya Muhammad, tsaya haka, ni zati, ni Allahu. Kai jama'a, ni Allahu. Ɗazu malam ya gama ya mana waye Allah, wani bawan Allah anan ya gaya mana waye Allah ɗaya tak. Habba kishiya, tashin hankali. Allahu, ai jin sunan ma ya ishe ka misali. Allahu wanda ya yi sama bigairi amadin tarawunaha, ba ta faɗo ba har yau, babu wani ginshiki da ya tsare ta. Ya yi ƙasa a kan ruwa har yau ba ta kula ba. Allahn da ya gina duniya a jikinka baka sani ba. Na'am, na'am. Allahn da ya yi duniya a jikinka, yadda kaga duniya haka kake. Shi yasa Allah ya ce muku wa fi anfusikum afala ta'qiluna. Ku kalli kawunan ku, ba ku da hankali ne kuka kasa ganewa? To banda abinka, kana zuwa gona ko baka zuwa? A ƙasa ciyawa tana fitowa ko ba ta fitowa? To kalli kanka mana. Gashi yana fitowa ko baya fitowa? Yanda za a sare ka akan a ɓare kan, za a ga gashi daga ina ke fitowa? To da za a tsaga ƙasa a buɗe ta, za a ga shukar? To daga ina take fitowa? Iri ɗaya. Sai me? ‘Yan yatsu su ne ɓangarorin duwatsuna, dutse da kake gani kana rayuwa da su. Sannan ne cikinka shine koguna, kogi, kududdufi, kogi da kuke rayuwa, ake shan ruwa, ake waye, ta kogi ne, ta ciki ne. Annabi ya ce mana duk abin da yake jiki yana samun ci da sha ne ta ciki. Kana rayuwarka kana tafiya baka san duniyar ce kai an musalta duniyar ne a jikinka. Aka yi ma komai biyu, ka kasa ganewa. Komai biyu, komai biyu, ka kasa ganewa. Ko ba komai biyu ba aka yi ma ba? Eh, ka je ka samu steleto ka gani kanka ma tsaga biyu ce. Daga nan in aka tsaga kan, za ga daga nan ya rabu nan, daga nan ya rabu nan. Ga hancinka, ƙofar hancin guda biyu ne, ga hannayenka guda biyu ne, ƙirjinka ma guda biyu ne, ƙafafuwanka guda biyu ne, sannan nan ɗinka, leɓanka guda biyu ne, na sama da na ƙasa, haƙoranka guda biyu ne, harshenka tsagar idan ka buɗe za ga wata siririyar tsaga a tsakiyar harshen guda biyu ne. Zan baka misalin ta, ka je ka tambayi likitoci za su baka amsa. Wannan barin shi yake jiyan ma ɗanɗanon zaƙi Wannan ɓarin shi yake tantance ma ɓangaren ɗanɗanon ɗaci. Idan wannan kai rashin lafiyar malaria, sai taste ɗin wannan ɓangaren ya mutu, sai ka daina jin ɗanɗano kowane iri, saboda ɓangaren harshen za ga wasu 'yan ƙananan abu kamar ƙuraje. To waɗannan su ne taste da Allah ya ajiye ma akan harshe. Sannan odar ka guda biyu, hantar ka guda biyu, in aka raba, in ka je can ƙasa can ma guda biyu, haka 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 haka. Komai inna khalaqna zawjayn, Allah ya ce komai mun halicce shi guda biyu, gabas yamma, kudu arewa, sama ƙasa, mutum aljan, mala'ika rauhani, namiji mace, yaro babba, budurwa saurayi, tsoho tsohuwa, ɗinɗin ɗinɗin. To haka idan muka kalli girman annabi, ku ji inda annabi yake ceto. Ceton ba bai kare wai a 'yan wuta ba, bayan an gama ceton 'yan wutan kuma annabi zai kasaita. Wannan shine maqamul mahmudin da ake zance. Wannan wa ba'asallahu maqamul mahmudan din shine ɗazu na yi wata magana. Me yasa aka je fara zuwa wajen Annabi Adamu, aka je wajen annabi wani, aka je wajen annabi? Me yasa? Saboda da ba a je ba, da irin wannan ce za ta faru. Da irin wannan ce za ta faru, za a ce ai abin da ya sa ai da an je wajen Annabi Adamu ma zai iya ceto, don ba a je ba ne. Kun fahimce na ai? Kai sai da Allah ya kware wa kowa fa, ya nuna manzon Allah. Za a ce a Annabi Ibrahim Khalilullahi fa, ai dan ba a je ba ne, shi ma zai iya ceto. Al'umma za su cika baki. Annabi Isa za su ce haba ruhullahi, ai wallahi ana zuwa zai ceto. Kun gane ai? Duka duka duka. Sannan me Allah yana so ranar ya tabbatar da waye ma'asumi. Ku kama bakin ku. Kun ji? Allah yana so ya nuna waye ma'asumi. Kam duk wanda aka je ana cewa Annabi Ibrahim ma'asumi, mun yadda annaba ma'asumai ne, annabi ne ya faɗa. Ana cewa Annabi Musa ma'asumi, mun yadda. Ana cewa annabi wani annabi wane, amma ranar kiyaman da bakin su ba wanda ya matsa su, kowa yake faɗan laifinsa. Kun gane ai? Ya Annabi Adamu ya ce kai, Allah ya ce ka in ci bishiya kuma na ci ɗaya. Allah ba ya yafe mai ba? To me yasa yake tsoron Allah har akan wannan laifin? Na biyu, Annabi Ibrahim, ya Ibrahim ka cece mai ce a'a, na yi ƙarya guda uku. Matata na sako ta akwati, sarki zai ƙwace, ya ce me a cikin? Na ce kayana ne, ban ce matata ba ce. Sannan na kashe gumaka, aka zo na ce babban su ne. Sannan wace ce ɗayar? Guda uku ne, yauwa. Guda ɗaya uku ne. Annabi Musa aka je ya ce a'a, na mari baƙibɗiye ya mutu, na haka ba zan je wajen Allah ba. A'a, aka ƙara zuwa wajen Annabi Isa ya ce kai, ni laifina ya fi na kowa. Ni da aka ce min Allah, babata aka ce mata ‘yar matar Allah, ni aka ce min ɗan Allah. In gaya muku gaskiya, kun san ina za ku je? La ilaha illallah. Ku tafi wajen mai gidan duniya da kiyama. Mu ma shi muke daku. Na'am, eh, mu ma shi muke daku. Ku je, ana tinkarar annabi zai miƙe. Ya ce da ina kuka tafi? Wa ya kai ku? Duk tawadu'un annabi ai a duniya ne, ranar kiyama isacce take motsawa. Ai a nan ne annabi yake tawadu'u. Ku gane babba ne, ku gane babba ne, baya nuna kansa. A kiyama cewa yake ana laha, ana laha, ana laha. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Zai tunkari zati kai tsaye. Kowa yana da aibin da ba zai iya tunkarar Allah da shi ba, shi kuma ba salimun an kullu aibin. Dan Allah yayi masa tsarki dukkan aje, ya ce liya gafira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Dan kuna ganin shi kamar mutum, to ko yayi laifin ba komai, har bashin sabo yake bi Muhammad Rasulullah.
Yayi to? Yayi? An ce an gafarta mai, to yayi? Haba da Allah. Ka in ja lokaci da yawa, ku yi haƙuri. A'a, kun ja ni. Annabin ne daɗi. Iyayenmu na san kuna jin daɗi. To ai duk mai ruhi, duk mai ruhin musulunci yana jin daɗi in ana faɗar manzon Allah. Ba wai sai shi yake faɗa ba. Mu nan da kaga ni ko kare na ji yana faɗar manzon Allah zan zauna kuma in saurara kuma in ji daɗi. Kare. In shi wulaƙantacce ne, abin da yake faɗa waye? Babba ne. Kana jin dabba, dabba tana cewa wani makiyayi yana cewa dabba da magana ta ce kai kaga abin mamaki, ce ga babban abin mamaki nan. Kana nan daji ga mai gidan duniya da kiyama can yana kira abu Allah. Wai magana kika ƙara ta ce dan Allah ka damu da wata magana ta, kai ne abin mamaki da ka ki ka je kai imani. Ta gojen sa kai imani. Yace in na je dabbobi na ba ta ce je ka zan jire maka. Ya je ya ba mai gida labari ga abin da ya faru, ya ce ka je za ka samu dabbobinka yadda ka aje su, kura fa da akuya. Amma ya je ya same ta yadda suke. Ya ɗauki guda ɗaya yanka mata, ya ce ga sha diya sayyidina sayyidatina kura. Ta zama murabbinsa, ta kora shi wajen manzon Allah. Wani fa, wani da ya zo gurin manzon Allah aka ce ya je gurin annabi, ya ce an ba shi kiwo ne na dabbobi difference daban-daban na gidaje, ba gida ɗaya ba ne, karɓo kiwo yayi, ya za a yi mayar da su? Aka je annabi ya ce sake su, kowace za ta koma gidansu, kuma haka aka yi. Dabbobin suka tafi, kowace ta koma gidanta. Iya nan ya tsaya? Annabi ya aiki wasu sahabbai wani gari. Garin da ya aike su ba sa jin yaren 'yan garin, amma da za su tafi ba su ce wa annabi ba ma jin yaren ba, suna sa kafarsu a cikin garin, yaren su ya koma kalar yaren 'yan garin. Kai da Allah, da Allah, musallama wa manzon Allah. Daman ai a sallama muke ko? Ai daman a sallama muke. Wallahi a sallama muke. Wallahi a sallama muke. Allah ya ƙara annabi darajoji. Allah ya ƙara annabi darajoji. A kula da kyau dan Allah, girman manzon Allah. Ko sunan annabi ka gani da mutum ka girmama shi. Wani yana daga cikin soyayyar annabi. Muhammad ba wasa ba ne. Annabi ya gaya mana cewa inna lillahi mala'ikatun sayyahina iyadatihim fi kulli darin fihi Muhammadu au Ahmadu. Allah yana da wasu mala'iku da suke ɗawafi a kowane gida in dai a gidan akwai Muhammadu ko Ahmadu. In ji annabi. Kaga ka sa wa ɗanka suna Muhammad ya fi ka makala kowace laya a gidanka. In ji baban gida la uzra inda mai ja kuma fale tafaddal. Ka sa wa ɗanka suna Muhammadu ya fi ka sa kowane tsari a gidanka. Akwai tsarin da zaka sa mala'iku su dinga kewaya gidanka suna tsare ka ne? To amma sunan annabi in ka sa a gidanka, in ji annabi, hadisi ne. Kana shaƙe ni zan nuna maka shi a littafi, ko baka shaƙe ni ba ma ka zo in nuna. Hadisi ne na manzon Allah. Kuma annabi ya faɗa, ya ce Allah ya yi alkawari, alaitu ala nafsi, ran alkiyama annabi ya ce za a zo da wasu mutane. Allah ya ce me kuka yi? Suka ce Allah mun saba maka. Ina kuka cancanta da shi? Suka ce wuta. Allah ce to ku tafi. Sai sun tafi wuta, za su tafi sai Allah ya ce a da su. Allah ya ce awalasta Ahmadan wa Muhammadan? Kai ba ku ake cewa Ahmadu ba, kai ba kai ake cewa Muhammadu ba? Ya ce Allah mu ne. Ya ce yanzu in ba ku sunan masoyina ba ku ji kunyar wannan sunan kun kiyaye haƙƙinsa ba ku saba mun ba? To ni ina jin kunyar sunan ba zan iya ƙona ku ba. Alaitu ala nafsi Allah u'azziba man kana ismu Ahmadu aw Muhammadu. Na yi wa kaina alkawari ba zan ƙona wanda sunan shi Ahmadu ba ko Muhammadu. Shi yasa in ga Ahmadu a duniya a gari haka yana shakiyanci ko yana shaye-shaye ko yana wani abu, ko kaga mai sunan babban suna Muhammad yana irin wani abubuwan, kul da bakinka. Ka sa ido ka gani kafin ya koma ga Allah. Ka sa ido ka gani. Ka sa ido ka gani. In kuma ka ga mai irin wannan sunan ya shiga wani layi, to sai an canza mai suna. A unguwa sai an canza mai suna. Ahmadu aka sa mai, amma sai sunan ya rikide. Sai a dace mai ƙwaro ko ƙwaro. Duk unguwar kuma da ƙwaro ta san shi. Ko mutuwa yayi ai ta tambaya, Ahmadu ne mutu, wani Ahmadu?
Ana cewa ƙwaro ce, a haba, ai ƙwaro za ku ce mu. To wallahi a lahira ma da ƙwaro zai tashi, ba da Ahmadu zai tashi ba. Ku kiyaye sa sunan banza, ko ka je Pele Pele an batar da sunanka, ko Bagiyo Bagiyo, sunanka Muhammad amma a dinga ce ma Bagiyo, wai kai su dan bal, an mantar da sunan. Wallahi ran alkiyama da shi zaka tashi. A kiyaye, a kiyaye sunanka na gaskiya a dinga gaya maka. Kun ji ko? In ba ka ba Allah zai sa tun a duniya a canza ma suna. Kakka je ka ce ai sunan Ahmadu, bari in je in ta sata kayan mutane. Wallahi kan ka mutu za a ce dinga ce ma barawo mai dan hannu, kuma ka mutu ka mai dan hannu. Allah ya kara annabi darajoji. Abinda na so in magana akai ma ba shi ne ba, annabin ne faɗi, annabin ne daɗi. An ce in magana akan rayuwar manzon Allah, hira ce mai daɗi, wannan hira ce mai daɗi. Ina ma irin ƙarfe 2 daren nan in ga wanda ba sa bacci, sai mu zauna mu fara hirar rayuwar annabi. Wayyo Allah, kaji kaji kaji. Wallahi wani in aka samu wani, wallahi wanda ganin cewa zai Allah kawai a tafi. Kaji rayuwar manzon Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kulla alaƙar ku da zahiri da baɗi da manzon Allah. Yan wannan unguwa mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Shekara 2 da ta wuce muka zo nan unguwar muka cashe, ban sanya aka yi ba wancan shekara maulidin ne ba ku yi ba. Eh, Madigawa ko aka fassara ta a wancan shekarar ce ne aure ko an yi haka, na tuna. Oh, ni ango.